Banu Isra'ila sun kashe annabawa 10,000.
10,000.
Eh, 10,000. Haka ya faɗa a Injilar Barnabas. A Injilar Barnabas haka ya faɗa. Lokacin ma Annabi Iliya an kashe su da yawa, Annabi Iliya, saboda hana bautar Ba'alu. Saboda haka sun saba alƙawari da Annabi, saboda haka Annabi sai ya kore su daga Madina. Yahudawan Banu Quraiza da Yahudawan Banu Nazir da Yahudawan Banu Qainuqa, Annabi ya kore su daga Madina. Shine suka je suka haɗa da wata kabila Gatafan, suka haɗa runduna a wani waje da ake cewa Khaibar, za su yaƙi Annabi. To shine Annabi ya ce da sahabbai bayan idar da sallah, ya ce yau zan ba da tutar yaƙin Khaibar ga wanda Allah yake son sa, ni ma nake son sa. Yahudawa dai gaskiya Allah ya tsine musu saboda Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Kuma duk gabansu a duniya, Shazali, Annabi suke gaba. Ai a mutane mutum biyu suka tsana a duniya kaf, sun fi tsanan mutum biyu. Abin da yasa nace Isra'iliya sunna ce ta Annabi, mu koma baya, akwai sahaban Annabi Ka'abal Ahbar. Ka'abal Ahbar sahaban Annabi ne, bai Yahude ne, kuma shi ya fara kawo Isra'iliya cikin addinin Musulunci a zamanin Annabi. Annabi yana raye, ya ji ya gani, bai hana ba. Kaga ya zama me? Ya zama sunna. Kuma Annabi alaihi salatu wasalam da kansa yake cewa wa haddisu an bani Isra'ila wala kharaja. Idan kuka sanar game da bani Isra'ila, babu cutarwa a sanarwa. Idan kuka zantar da ilimi akan banu Isra'ila ko game da banu Isra'ila, Isra'iliya kenan, Annabi ya ce babu cutarwa. Wa haddisu an bani Isra'ila wala kharaja, babu cutarwa. Isra'iliya sunna ne, ga Annabi an yi a gabansa bai hana ba, kuma ga hadisi ya faɗa, ya ce in an zartar akan abin da ya shafi Isra'iliyat babu cutarwa. Isra'iliyat sunna ne, sunna ne. Kuma abubuwan duk da aka faɗa suna nan a rubuce. Eh, suna nan a rubuce.
To me wannan a tambayar yaji, mu koma baya tarihi.
Na'am.
A shin menene abin da ya jawo wa Yahudawa tsinuwar Ubangiji?
To Yahudawa dai gaskiya Allah ya tsine musu saboda Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Ka san sun sha wahala akan neman Annabi. Sun karanta a cikin Attaura, sun karanta a cikin Injila. Allazina tabi'una rasulan nabiyal ummiya allazi yajidunahum maktuban indahu fit tawrati wal injila. Haka Allah ya faɗa. Annabin nan da baya rubutu yana nan a rubuce a cikin Attaura da Injila. Kuma Allah ya ce ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum. Sun san Annabi kamar yadda suka san 'ya'yan cikinsu da suka haifa. Saboda me? Yawan siffofinsa da Allah ya bayyana a Taura da Injila. Sun san shi kamar 'ya'yansu. Da ba su taɓa ganinsa ba, alal misali, sai kuma katsam gashi, za su ce wannan shi ne. To duk wannan abin da Allah ya tara musu da neman da suke masa, sun zo cikin ƙasar Larabawa, sun ta auratayyar matan Larabawa, matan Ƙurashawa, don a samu Annabi daga cikinsu. Annabi sai ya ware shi, Allah sai ya ware Annabi daga cikin ƙabilar Ƙurashawa, ya ware shi daga cikin ƙabilar Banu Kinana. Kai farko ma cewa yi Allah ya ware ni daga Banu Ismail, daga nan aka zo daga Banu Kinana, daga Banu Kinana aka zo cikin Banu Quraish, daga Banu Quraish aka zo Banu Hashim, daga Banu Hashim Allah ya zaɓe ni. Sai Allah dai tankaɗe rere, ba a ɗauke shi daga cikin ƙabilar Yahudawa ba, duk da wannan auratayya da suka dan ya fita daga jikinsu. Allah sai ya ce a'a, sai ya bawa Banu Hashim. To wannan ma ya daɗa basu wato rashin jin daɗi, suka ƙeda da Annabi.
Wato
Shi sa da suka zo suka gan shi a raye, har suka yi interview da shi, sai suka kafirce masa. Falan ma ja'ahu ma arafu kafaru bi fala'anatullahi ala kafirin. Kaji inda suka samu tsinuwa. Da suka fayyace Annabi ne, sai suka kafirce masa kuma. To fala'anatullahi ala kafirin, sai Allah ya tsine wa kafirai su kenan, tunda sun fayyace sun gane shi ne gashi, amma ba su imani ba, sai kuma tsino Allah ta same su. To tsino Allah ta same su ne akan kin imani da Annabi Muhammadu. Kuma duk gaban su a duniya, Shazali, Annabi suke gaba, su nema hasada, su nema gaba. Ai a mutane mutum biyu suka tsana a duniya kaf, sun fi tsanan mutum biyu, da Annabi da Sayyidina Ali. Ka san dalili? Shi Annabi sun so ya fita daga jikinsu, ba samu ba. Kuma sun fayyace shi Suka ƙi da shi.
Har aure ya kai su yankin Da yankin Duka saboda ya fito.
Yankin Laraba ba? Eh, sun yi auratayya da Laraba. Barkatai, eh, amma Allah bai yarda ba.
Tunda Suna da labarin zai fita daga Laraba ne ko a su a jinin su.
saboda Eh, saboda an fassara musu shi a cikin Attaura, har sun san shi a rubuce kamar yadda suka san 'ya'yansu.
Annaba da yawa sun fita daga yankin.
Eh, sama da 100,000 annaba sun fita daga jikinsu. To amma ga kuma wato kamar rana ce da taurari, an ba su taurarin, ga kuma rana. Ko da haka suke neman rana amma ba su samu ba. Ko da haka shine suka yi wannan, Allah ya tsine musu. To ba sa ƙaunar annabi gaba ɗaya, hatta alƙawarin da suka yi da annabi sun saba. A Madina sai da suka je suna ɗaukan dutse, yana zaune za su ɗauko dutse wasu je, sai Jibril ya zo ya gaya masa ya tashi, yana tashi sai ga dutse ya faɗo ƙato, suna son su kashe shi sai mashahada. Sun ɗauki nama sun sa a naman akuya guba sun ba shi, baƙon nan da nan farar ya mutu, amma shi saboda mu'ujiza sai ya furzar, sai ya furzar, bai zama ajalinsa ba. Saboda haka sun saba alƙawari da annabi, saboda haka annabi sai ya kore su daga Madina. Wanda suka zo fita ma suna ƙona gidajensu. Gidanka ne ka gina mai kyau, amma saboda an kore ka daga gidan sai ka banka wuta kada musulmi ya amfana. Yahudawan Banu Quraiza da Yahudawan Banu Nazir da Yahudawan Banu Qainuqa, annabi ya kore su daga Madina. Shine suka je suka haɗa da wata kabila Gatafan, suka haɗa runduna a wani waje da ake cewa Khaibar, za su yaƙi annabi. To shine annabi ya ce da sahabbai bayan idar da sallah, ya ce yau zan ba da tutar yaƙin Khaibar ga wanda Allah yake son sa, ni ma nake son sa. Sai na Abubakar da sai na Umar suka ce ba su taɓa son mulki ba sai a ranar. Suna daga kai kowa ina ma annabi ya ce shine kira shi, tunda an ce wanda zai ba da tuta ga wanda Allah yake so, shi ma annabi yake son sa. Sai ce nas Ali bin Abi Talib, kace yana gida yana ciwon ido. Aka je aka zo da shi, ya ma addu'a, itofa masa a idansa. Tun daga ranar sai da na Ali bai taɓa jin zafi ba, bai taɓa jin sanyi ba har ya bar duniya. Ya je ya zama kwamandan Khaibar. Ƙofar garin ma da garkuwarsa ta kubuce, ƙofar garin ya jijjige garkuwa da ita. Sai na Ali suka shiga da su Jabir bin Abdullahi, su Zubair bin Awam, gwaraze mazaje, suka kace kace da Khaibar. To shi sa Yahuda ba sa ƙaunar Sayyidina Ali. A mala'iku ko ba sa son Jibrilu, ba sa son mala'ika Jibrilu, saboda wasu yake kawo wahayi yake tona musu asiri. Ka gane? Shi yake kawo wahayi yake tona musu asiri. Man kana aduwwan lillahi wa mala'ikati wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwul lil kafirin. Wanda yake kiyayya da Allah da mala'ikunsa da Jibrilu, to shi ma Allah maƙiyin kafirai ne. Ai ba sa son Jibrilu, maƙiyinsu ne Jibrilu, na musu kenan, maƙiyinsu ne, ba sa son sa. To Allah ya tsine musu saboda irin waɗannan ayyukan nasa. Shi isa Allah kansa ba su ƙyale shi ba. Suke cewa inna Allaha faqiru wa nahnu aganiya, wai Allah ba shi da komai amma mu mawadata ne. Haka suka faɗa Allah. Suka ce yadullaha magalula, wa hannayen Allah a dinda suke haka, wai ma'ana baya kyauta. Haka fa suka faɗa, haka suka faɗa. Suka ce kuma annabi Musa lan numina laka hatta nara Allah jahara, ba mu imani da kai ba sai mun ga Allah a fili kuru-kuru. Ba mu imani da kai ba sai mun ga Allah a fili kuru-kuru.
Duk da irin ni'imar da suka samu.
Yi mana, Allah ya musu ni'ima, na gaya maka, da annaba sama da 100,000.
Sannan
Amma to annaba ma nawa suka kashe? Nawa suka kashe annaba? Falan ma ja'ahum bima la tahawa anfusukum takbar tun fa fariqan kazabtum wa fariqan taqtulun. Afa kullama ja'akum rasulun bima la tahawa anfusukum takbar tun fa fariqan kazabtum wa fariqan taqtulun. In annabawa sun zo musu da abin da zuciyarsu ba ta so, sai su kareta, wasu kuma sai su kashe su.
Wani malami ya ce sun kashe annaba sun kusa guda 70.
To ai
Sai wani ya je ƙasa ya ce ƙarya yake. Wannan mai gaskiya?
Kai, waye mai cewa ƙaryan nan?
A 'yan comment section ne.
To ai bai yi research bane, bai yi research bane. Ai a Linjilar Barnabas, ita ce injilar da aka yarda da ita, ka gane, ta daidai. A Linjilar Barnabas, ni na karanta a Linjilar Barnabas. Barnabas wani sahabi ne na Annabi Isa. Barnabas, Yusuf sunansa, amma aka samu suna Barnabas, ma'ana mai ƙarfin rai, mai taurin zuciya, ka gane, mai ƙarfin zuciya. Annabi Isa ne ya sama suna. Sabon sa ne na hannun dama, kamar yadda sai na Abubakar ke ga annabi. Barnabas ya rubuta Injila da hannunsa. A cikin Injilarsa ya ce Banu Isra'ila sun kashe annabawa 10,000.
10,000.
Eh, 10,000, haka ya faɗa a Injilar Barnabas. A Injilar Barnabas haka ya faɗa.
Shi wancan mai 70,000, mai 70,000, mai dubu
Mai cewa 70 ai ya takaita. A Injilar Barnabas 10,000. Lokacin ma Annabi Iliya an kashe su da yawa. Annabi Iliya, saboda hana bautar Ba'alu. Attada'una Ba'alu wata zaruna a hasanul halikin. Yanzu kuna ko bautar Ba'al ne, gunki, kun ƙyale fiyayyen wanda yake halitta, Allah kenan. Suka riƙa kashe annaba a zamanin Annabi Iliya da zamanin Annabi Aliyasa. Nan ma an kashe annabawa, an kashe annabawa da yawa.